Gidauniyar Ɗahir Bara'u Mangal Foundation ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ɗahir Barau Mangal ta fara tantance masu lalurar gwaiwa da ƙaba kamar yadda ta saba domin yi masu aiki kyauta a faɗin jihar Katsina. A ranar Juma'a 26 ga watan 6 shekarar 2026, gidauniyar ta fara tantance masu lalurar gwaiwa da ƙaba domin yi masu aiki da kuma ba su magani kyauta a babban asibitin Katsina a zagayen farko na shekarar 2026. Da yake bayyana wa manema labarai yadda tsarin aikin ke tafiya, ɗaya daga cikin membobin amintattun gidauniyar, Husaini Kabir, ya bayyana cewa.
Kuma ina ɗaya daga cikin board of trustee member na ita wannan gidauniya ta Ɗahir Bara'u Mangal Foundation. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, mun taru a wannan asibiti na General Hospital da ke cikin garin Katsina a yau 26 ga watan 6 shekara ta 2026 domin tantance masu lalurar hernia and hydrocele a ƙarƙashin ita wannan gidauniya ta Ɗahir Bara'u Mangal Foundation. Akalla yanzu mun kirawo sama da mutum 700 domin su zo a tantance su. Kuma bayan wanda muka kira ma, mun ga wasu sun ƙara zuwa. Kuma insha Allah duk wanda ya zo zai amfana da wannan aikin kyauta ba tare da ya ba da ko sisin kwabon shi ba. Akalla dai, akalla kila za a iya yi sama da mutum 600 aiki, wasu kuma za su amfana da magani kyauta a ƙarƙashin ita wannan gidauniya ta Ɗahir Bara'u Mangal Foundation. Allah, wannan gidauniya ta fara gudanar da wannan aikin na hernia and hydrocele tun shekara ta 2018. Akalla yanzu kusan shekara, in an lissafa, kusan shekara 7 kenan ko 6. Kuma sama da mutum 16,000 sun amfana da aikin hernia and hydrocele ƙarƙashin ita wannan gidauniya ta Ɗahir Bara'u Mangal Foundation. Wannan aikin kyauta ne ita wannan gidauniya take yin shi, ta saba yin shi duk bayan wata uku uku ko wata huɗu na shekara. Za a kira mutane su zo domin su amfana da wannan aiki kyauta ba tare da sun ba da ko sisin kwabon shi ba. Wannan shine karo na farko da na biyu aka haɗi a cikin ita wannan shekara ta 2026. Lura kamar yanzu ya gani na tun da muka zo da safe, kamar yara sun fi yawa a cikin waɗanda za su amfana da wannan aikin na wannan kwatan. Kuma daga yara sai dattawa masu shekaru da yawa kenan, sai kuma mata. Services ɗin da ake ba patient ɗin da suka zo, na farko za a baka, za ka ga likita kyauta. Bayan ka ga likita kyauta, in har akwai maganin da za a baka, za a baka kyauta. Idan kuma ba magani za a yi ma, kawai za ka tafi for surgery ne, za a tura ka lab investigation, shi ma kyauta ne. In ka dawo daga lab investigation, za mu baka katin na gidauniyar Ɗahir Bara'u Mangal Foundation, wanda shi zai tabbatar da cewa za a yi ma wannan aikin na kyauta. Ranar da ka zo za a yi ma aikin kyauta, kuma in an gama shi ma za a baka maganin da za ka sha har ka warke, shi ma kyauta ne. To duk wani services da ake badawa a wurin kyauta ake ba da shi. Eh to, da yake abun open budget ne, babu wani tabbacin cewa ga abin da aka kashe. Duk abin da ya zo kawai ana yi. To babu tabbacin cewa ga abin da aka kashe kawo yanzu. Mutane suna da yawa. A iya adadin mutanen da suka taru, za ka ga kana iya samun kaso 1/3 ko 2/3 wanda su magani za a ba su kyauta. Wasu kuma su za su, amma dai masu aikin sun fi yawa, saboda yawanci ma sai ka je an tantance ka, an tabbatar ma aiki za a yi ma. In baka da hali kana sai ka jira na wannan na Mangal Foundation, tunda dama sun saba yi, sai ka bi layi duk lokacin da za a yi, ka zo likita ya ƙara ganin ka, a tura ka wurin awon jini domin ka amfana da aikin. To amma
Ɗaya daga cikin likitocin da ke gudanar da aikin tantance marasa lafiyar, Dr. Saifullahi Bawale, ya yi ƙarin haske game da yadda aikin ke tafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Saifullahi Bawale Abdullahi Mani. Ina ɗaya daga cikin likitocin da suke screening na patient na wannan Mangal Foundation din. Wannan ba ƙaramin taimako ya kawo ma al'umma ba. Domin yana ga daga da aka yi sanarwa, ni kaina na anshi kira. Allah kaɗai san kiran da na ansa. Mutane na ta kira, mutane na cikin damuwa ko gaskiya alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Well, surgeries ne iri-iri, amma dai wannan akwai minor surgeries irin appendectomy, herniorrhaphy, breast lump, akwai irin congenital hernia, haka da akwai su. Manya ana musu, yara ana musu, mata ma da ana musu, da yara ƙanana. To shawara ta dai na ɗaya dai su bi yadda doka ta ce, misali tunda akwai law, na ga cunkoson ya ɗan yawa kaɗan, so ko da Allah next ɗin za a yi ya zama kowa ya yi behaving maturely, that is na farko kenan. Na biyu kuma su yi addu'a ga wannan foundation ɗin, domin abin akwai alfanu sosai, akwai ci gaba gaskiya. Shine kawai abin da ya dai godiya, tun daga patient nan zaka zo ka gani sun zo asibiti ba su da kuɗi, amma wannan aikin da za a yi ko inda da ake yi ya sa mutane da yawa, ya taimake su baki ɗaya.
So gaskiya ya kawo impact sosai a cikin wannan gwamnati, sai dai godiya. To, abin alheri ne, abin koyi da ni dai ban san me yi ba in banda wannan foundation din. Saboda haka ni ina kira ga dukkan wasu masu kuɗi, tunda akwai su, su ma su zo su taimaki jama'a, a tallafa ma wayannan bayan Allah baki ɗaya.
Wasu daga cikin masu fama da lalurar gaiwa da ƙaba da aka tantance sun nuna jin daɗin su kan wannan shiri tare da yin godiya da addu'o'in fatan alkhairi ga Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal.
Kuma ya ba wannan bawan Allah dama ta taimaka ma jama'a yadda yake taimaka musu, Ubangiji Allah ya ƙara taimaka mashi ya gama lafiya. Su wannan matsala, idan an kira su, mutum ya zo kamar nan ya zauna, kada ta yawo sai a yi ta kira. Wannan bawan Allah yana kira da ƙarfi, amma mutane ba su ansa, sai mutum ya ja ciki ya je, sai ya je gaban shi, maimakon ya ce sa, sai kawai a kira mutum sau da yawa bai ansa ba. Godiya muna gode ma Allah, kuma muna gode mashi. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara sanya ma dukiyar shi albarka.